العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darasin da muka saba yi. Kamar da aka saba kowace ranar Asabar da Lahadi, muna karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Karatun da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 39 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tauba. Yau za mu tashi farkon aya ta 40 daidai. Fadar Allah: إلا تنصروه فقد نصره الله. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: إلا تنصروه فقد نصره الله. Allah ya ce, idan har ba za ku taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yada wannan addini ba, Allah ya ce to ku sani fa, ai tuni Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimaka mishi wajen yada wannan da'awa. Ai إلا تنصروه، إلا تنصروا رسوله فإن الله ناصره ومؤيده وكافيه وحافظه كما تولى نصره. Allah ya ce idan har ba za ku taimaka ma wannan da'awa na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai taimaka mishi, zai ƙarfafe shi, kuma zai kare shi kamar yadda a can karo na farko ya taimaka mishi. Ku tuna fa, إذ أخرجه الذين كفروا, a lokacin da kafirai suka fitar da shi daga cikin garin Makka, من مكة مهاجرا إلى المدينة, wanda da tsanani ya yi tsanani ne Ubangiji ya yi musu umarnin to su bar garin Makka su dawo Madina da zama don su samu yalwar bauta ma Allah a cikin tsanaki. Thani ithnaini, a lokacin da suna su biyu, ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabin shi mai daraja shine Abubakar radiyallahu anhu. Idh huma fil ghar, bayan fitowarsu daga garin Makka sai suka shiga cikin wani kogo, al-ghar. Sun shiga cikin wannan kogo domin su fake ma Qurayshawa da suka fito suka bi sansu domin su kama su. Domin Qurayshawa bayan sun dinga neman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kashe shi, Ubangiji bai ba su wannan iko ba. To har suka ba da shelar cewa duk wanda zai kamo Manzon Allah da abokin tafiya shi Abubakar, Suka ce lallai za a yi mishi tukuici na rakumi 100, kuma sawa'an ka kawo musu su da ransu ko ba su da rai, almuhim dai su dai su ga manzon Allah da Abubakar an kawo su ko da ransu ko gawakinsu. Hakan yasa makwaɗaita suka tashi suka shiga cikin dazuka don neman Annabi da Abubakar. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar suka shiga cikin wannan kogo domin su dan fake, idan kora ta dan lafa sai su ci gaba da tafiya. Wanda ya zo a cikin tsira, sun yi kwatankwacin kwana 3 a cikin wannan ghar. Shine Allah ya ce suna cikin wannan ghar Thawr, idh yaqulu li sahibihi, wanda cikin tafiye-tafiye na nema da suke ma Annabi, sai da suka biyo bisa wannan dutse har sai da suka zo bakin wannan kogo na ghar Thawr in. To Annabi yake ce ma abokin tafiye shi wanda shine Abubakar, dan ya kwantar mishi da hankali, ya sanya mai natsuwa cikin zuciyar shi, yake ce da shi: la tahzan, kada ka samu damuwa. Domin abin da ya sa Abubakar ya samu kan cikin damuwa, su suna cikin kogon suna hangen ƙafafun kafirai ga suna, amma kuma Allah bai ba su iko da damar ganin su ba. Annabi yake ce da shi: la tahzan, kada ka samu damuwa, ai la takhaf, ka ji tsoron komi, domin inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu, saboda haka Allah zai ba mu kariya kuma zai taimaka mana. Wannan siƙa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga ubangijin shi, irin yarda da yi ma Allah, ya san cewa Allah zai taimaka mishi, zai ba shi kariya. An Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Aba Bakrin haddathahu. Anas yake cewa Abubakar ya zanta mini, ya ce Abubakar ya ce da shi: qultu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu fil ghar, muna cikin kogo, sai nike ce ma manzan Allah: law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarana tahta qadamaihi. Suna busa wannan dutsen da su Annabi suna cikin kogon, sai Abubakar ya ce da ɗayansu zai dubi daidai inda kafar shi yake ci, da sai ya tsinkaye mu. Sai manzo Allah ya ce da shi: ya Ababakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithahuma, me kake tsammani, me kake zato ga mutane biyu wanda Allah ne wani ukunsu? Ashe Allah zai ba su kariya, Allah zai tsare su, zai taimaka musu. Kuma waɗannan mutanen cikin aikin Allah ne suke. Qala al-Muhasibi: ya'ani ma'ahuma bin nasri wa difa'i. Allah yana tare da su wajen ya taimaka musu, ya ba su nasara, kuma ya ba su kariya daga sharrin waɗannan makiya. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwar shi akan shi, ta'yidihi wa nasrihi alaihi, ya karfafe shi da kuma taimakon shi, ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qila ala Abubakar, wasu malamai suka ce wannan natsuwa Allah ya saukar da shi ne ga Abubakar, domin manzo Allah dama yana cikin kamala na yaqini, ya san cewa Allah zai taimaka mishi. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, Allah ya karfafi manzon Allah da wasu irin runduna na mala'iku wanda ɗan adam ba sa gani. Wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla. Wa ja'ala kalimatal ladina kafaru as-sufla, Ubangiji ya sanya kalmar kafirai ta zamanto ita ce kasa. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma yake cewa ya'ani bi kalimatil ladina kafaru ash-shirk, Ubangiji ya sanya kalmar kafirai ta zamanto kasan kasa, shine ce to kalma ta kafirci da na shirka Ubangiji ya mayar da shi kasa. Wa kalimatullahi al-ulya, kalmar Allah ta zamanto kuma shine maɗaukaki.
Wallahu azizun, lalle Ubangiji subhanahu wata'ala shine mabuwayi, hakimun, Ubangiji subhanahu wata'ala mai hikima ne cikin fi aqwalihi wa af'alihi. Na'am, sai Allah ya ce:
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة، وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم، لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Na'am, Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan. Allah ya ce ku tashi ku bi umarnin Allah wajen tafiya yaƙi, sawa'an, sai mala ya ce shubbanan wa shuyukhan, matasa da dattawa gaba ɗai su tashi su bi wannan umarni. Wa aghniya wa masakin, haka ma mawadata da miskinai, ma'ana talakawa. Wa qala al-Hasan al-Basri fil usri wal yusri, faɗin cewa infiru khifafan wa thiqalan, al-Hasan al-Basri ya ce sawa'an ana cikin yanayi na tsanani ko ana cikin yanayi na saukin rayuwa, a tashi a bi umarnin Allah. Wa qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala ya ce was-sahihu fi ma'na al-aya anna an-nasa umiru jumlatan. Yace zance mafi inganci a cikin wannan aya, Ubangiji yayi umarni ne ga mutane gaba ɗaya, ba a hudda kowa ba a cikin wannan tafiya. Ay infiru khaffat alaikum al-haraka aw thaqulat, ku tafi zuwa wannan yaki, sawa'an al'amarin ya zo muku da sauƙi ko kuwa cikin yanayi na tsanani, ala kullin ku bi umarnin Allah. Wajahidu bi amwalikum, ku taimaka ma addinin Allah da dukiyoyinku, wa anfusakum, ku taimaka ma addinin Allah da kanuwanku, fi sabilillahi. Allah ya ce ku yi hakan nan dan neman yarda Allah. Duk abin da ya zama aikin Allah ne, kada ka sa rabon wani a ciki. Sanya rabon wani a cikin ibada zai ja ma asara, ka wayi gari ka zamanto amilatun nasiba, gashi ka yi aikin ka wahala, a ƙarshe kuma baka samu ladan da ya kamata ka samu ba. Saboda me? Saboda mutum bai yi ikhlasi ba. Saboda haka kenan kada ka sanya ma rabon wani a cikin aikinka. Duk abin da za ka yi dai na ibada ne, ka yi shi saboda Allah, ka tsarkake niyyarka. Babu aikin da yake da wahala kamar jihadi, wanda za ka je ka ba da rayuwarka, amma tare da hakan kuma saboda sharrin shaidan sai an samu wanda zai yi ba dan Allah ba. Wanda hakan yasa sahabbai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa mutumin da yake yaƙi shuja'an dan a ce zarumi ne, da wanda zai tafi ya yaƙi saboda hamiya dan ya ƙare kabilar shi kuma makamancin haka, da wanda zai yaƙi dan a ambace shi riya'an, shin a cikin waɗannan ukun wanne ne fi sabilillah? Sai Annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Gaba dai waɗannan uku nan da suka zana ko dai bai kawo ba, sai ce wanda zai yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, wannan shine yayi yaki saboda Allah. Ashe yi saboda nuna zarumta ko saboda ka kare kabilancinka ko saboda riya, wannan duka bai zama na Allah ba. Wannan duka bai zama na Allah ba. Saboda haka mutum ya yi saboda Allah. Dukkan wani aikin ibada, idan ma a yau babu wannan jihadin, to duk abin da ya zama aikin Allah ne, akwai jihadi na dukiya wanda za a buƙaci yin aikin Allah, ka yi shi saboda Allah.
Kada ka yi shi saboda wata manufa na a ga cewa ko kana yi kuma makamancin haka. Allah ya ce yin jihadin nan don neman yardan Allah khairu zalikum khairul lakum, wannan shine fa yafi alheri a gare ku fi duniya wal akhirah, duniya da lafiyarku. Domin annabi ya ce a cikin wani hadisi, fal jannatu tahta dhilali suyufi, aljanna tana kalkashin inuwar takobi ko inuwar takubba. Ma'ana idan aka yi yaƙi na dan Allah, to a lokacin nan ne za a samu shiga aljanna. A wani hadisi annabi ya ce wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, tahta dhilli rumhi. Annabi ya ce an sanya arziki na kalkashin inuwar kibiyata ko mashina. Allah ya ce in kuntum ta'lamuna, in dai har kun san da haka, to da kenan mutum ya tsarkake niyya cikin ibada shi. Wanda kuma babu yadda za a yi mutum ya gane girman Allah cikin sarrafa ibada sai idan mutum ya karanta tauhidi, ya san menene hakkin Allah, sa'an nan ne zai iya sanin girman tauhidi. Idan mutum bai karanta tauhidi ba, ba zai iya sanin menene hakkin Allah ba, wanda hakan zai sa ya kasa tantance aikin da ya dan Allah ne ya yi shi koko saboda riya ko makamancin haka. Kalkashin wannan mala ya kawo kissar wani daga cikin magabata, an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Aba Talhata, Abu Talhata al-Ansari, yana ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah. Anas yake ba da labari, Abu Talha wata ya karanta suratu Tauba har sai da ya zo ga fadar Allah akan wannan ayan da muke ciki, shine infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Faqala, sai ya ce ma ɗiyan shi bayan ya riga ya manyanta, jahizuni, jahizuni, ya ce ku shirya ne, ku kimtsa mini komi nawa, zan ce zuwa jihadi. Faqala banuhu, sai 'ya'yan shi suka ce yarhamukallah, laqad ghazawta ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hatta mat, wa ma'a Abi Bakr hatta mata, wa ma'a Umar hatta mata, fa nahnu naghzu anka. ‘Ya'yan shi suka ce da shi, ya kai baba, Allah ya maka rahma, ka yi yaƙi tun annabi yana raye har manzan Allah ya koma ga Allah, duk wani yaƙi na manzan Allah ya yi ka yi tare da shi. Haka bayan shi zamanin Abubakar, dukkan wani yaƙi da aka yi na musulunci ka yi tare da shi har Abubakar ya koma ga Allah. Haka zamanin Umar, ka yi yaƙi tare da shi har Umar ya koma ga Allah. Ka bari a yanzu mu za mu ci wurinka, mu za mu shiga gurbinka, za mu yi yaƙi a madadinka. Qala, sai ya ce la, ko alama, jahizuni, kawai ku yi abin da na sa ku, shine ku shirya mini tafiya yaƙi. Suka yi yadda ya nema. Fa ghaza fa mata fil bahri, ya je tare da sahabbai zuwa wannan yaƙi, wani yaƙin da aka rasa teku, a can ne ya rasu. Falam yajidu lahu jaziratan yadfununahu, saboda girman teku suna cikin tafiya ba su samu damar inda adda kwai ƙasa da za a yi bisa shi ba. Yace suna ɗauke da gawar shi. Falam yajidu lahu jaziratan yadfununahu hatta fiha illa ba'da sab'ati ayyam, sai da bayan suka yi sati guda sannan suka samu kasa. Sa'an nan ne fadafanuhu fiha, suka yi bisashi. Amma wannan kwanaki 7 da yi, sai yake cewa Anas, wa lam yataghayyar radiyallahu anhu, gangar jikin shi bai canza ba, bai lalace ba. Saboda sahabbai mutane ne masu daraja, mutane ne da suka gaskanta Allah, Allah ma ya gaskanta su. Mutane wanda idan za su je za su yi abu saboda Allah, to saboda Allah ne za su yi. Wanda hakan ya sa Ubangiji Subhanahu ta'ala sai ya darajanta su tun a duniya, haka kuma tare da irin lada mai girma da ya tanada musu gobe alkiyama. Sai Allah ya ce law kana aradan qariban, Wa safaran qasidan lattaba'uk. Wannan kuma Ubangiji subhanahu ta'ala yana mai zargin waɗanda ba su ta yi zuwa ga yaki ba, su ne munafukai, wanda su duk lokacin da za a ce ga wani yaki da za a tafi, suna ƙoƙarin su kawo wani uzuri don ba sa son su tafi. يقول تعالى موبخا للذين تخلفوا عن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Ubangiji subhanahu ta'ala yana mai ɓaci, yana mai zargin, yana mai nuna abin da suka yi ba su yi daidai ba ga waɗannan da suka yi zamansu suka ki tafiya tare da Annabi zuwa yaƙin Tabuka. Wa qa'adu ba'da masta'dhanuhu fi dhalika. Suka yi zamansu bayan sun zo sun gabatar da uzurinsu ga manzon Allah, suka nemi izini, muna da uzuri, a ba mu izinin mu zauna. Annabi ya ce shikenan, ku tai ku zauna. Alhali kuma ba wani uzuri ba ne wanda shari'a ya yarda da shi, kawai dan suna kyamar zuwa yaƙin ne. Domin su a aqidar munafikai ba su yarda cewa akwai wata mutuwa na fi sabilillah wanda in ka mutu zaka samu sakamako a wajen Allah ba. Ba su yarda da haka nan, dan ba su ma yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba, balle wani sakamakon aljanna. Saboda haka duk abin da Annabi yake karantarwa su suna ganin shi ba haka nan ne ba. Dama su sun shiga musulunci ne kawai don su kare jininsu. To Ubangiji yake tona asirin irin abubuwan da suke ga aikatawa. Sun nemi izini daga wajen manzo Allah, tunda manzo Allah bai san abin da yake cikin zukatan mutane ba. Idan ka zo ka ce da shi ina da wani uzuri na bani iya samun tafiya, sai Annabi ce shikenan, ka je ka zauna. Sun zo sun bayyana uzurin su, annahum zawu a'zarin wa lam yakunu kadhalik. Sun bayyana Annabi cewa suna da uzurin da ba su iya tafiya, alhali Allah ya ce ba haka nan ne ba. Sai Allah ya ce kawai niyyar tafiyan ne ba su da, da a ce yaƙin nan akwai amfani a ciki, sun san cewa akwai yaƙin da za a yi samu ganima ne mai yawa, ai da sun fita tare da kai. Allah ya ce law kana aradan qariban wa safaran qasida. Da sun san cewa irin yaƙin da in an je za a samu ganima ce mai yawa, sa'annan kuma yaƙin ba ta da nesa, garin da za a je wanda yake kusa ne, ba za a ta yi tahiya mai nisa ba. Allah ya ce lattaba'uka, da sai sun bi ka. Lakanu ja'u ma'aka lidhalik, da sun tafi tare da kai a cikin wannan yaki. Amma Ubangiji yana tsara abubuwan ne saboda jarrabawa. Asalin yaƙin ma Allah ya yi shi ne don ya jarrabe bayan shi, ya ga wane ne zai bi umarnin Allah, wane ne zai kiya. Allah ya ga dama ya ɗaukaka addini shi ba tare da an yaƙi ba. Allah ya ce walau sha Allahu maktatalu, inda Allah ya so ba sai an yaƙi ba addinin zai ɗaukaka. Amma walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd, Allah ya haka ne dan jarrabawa. Haka a yau duk wani abin da za a ce na ci gaban addini Allah ne, aikin addini ne, Allah ya yi haka ne don ya jarrabe mu, ya ga su wane ne za su yi cikin mu, su wane ne kuma za su yi kwance da kaya. Wannan tsari na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, don ya ga su wane ne suke tsaye a shirye suke wajen aikata aikin Allah, su wane wanda kuma idan ka ci ga aikin Allah za su yi nauyi a ƙasa. Walakin ba'udat alaihim ash-shaqqa, Allah ya ce sai dai tafiyan ne sai ta zamanto tahiya ce mai nisa kuma mai wahala. Ga nisan tafiya, sannan kuma tafiya ce da aka yi ta lokacin da yake tsananin zafin rana, wanda hakan ya sa munafikai daga cikinsu wasu suna bin mu'minai da suke da niyyar tahiya wajen yaƙin nan, sai su biyo kan suna cewa la tanfiru fil har, cikin wannan sanannen zafi kawai ku je ku kaddamar da wani uzurin ku, ku zaman ku, kar ku tahi zuwa wannan yaki. Sai Allah ya ce manzo Allah faɗa musu kul naru jahannama ashaddu harran, zafin rana ne yake hana su fita, to ka faɗa musu ai zafin wutar jahannama ta yi wannan zafin rana. To wannan ɗabi'ar munafikai kenan. A wannan yaƙin akwai daga cikin musulmi na kirkin nagartattu mutum uku da ba su tahi ba, su ba su zo suka ce manzo Allah ga uzurin mu ba.
Su ba su irin na munafikai ba. Su munafikai da an yi shelar za a tahi ne, sai su zo su kaddamar da uzurinsu, sai su yi zamansu. To su waɗannan ba su tafi. Daga ciki akwai Ka'ab bin Malik. A lokacin da Annabi ya dawo a hanyar tafiyan shi, Annabi bai ga Ka'ab bin Malik ba, sai yake tambayar sahabbai, ya aka yi ban ga Ka'ab ba? Sai wani da yake a cikin mutane akwai waɗanda suke da kasalandar magana, sai wani ya ce, a Ka'ab ai yanzu ya samu falala, gonaki sun kai inda yanzu kawai saura kaɗan aje a fidda amfanin gona. Sai ya ce kuma Ka'ab ganin iyalan shi da yaran shi ne kawai ya kayatar da shi, shi yasa bai zo ba. Sai wani daga ciki ce, bi'sa ma qulta, ya ce tur da abin da ka faɗa, ma alimna alaihi illa khaira. Ya ce wallahi ba mu san shi da wani tabi'a ba mummuna in ba alheri ba, mutumin kirki ne, ya za ka zo kana faɗin irin wannan abu a kan shi? Shi yasa Annabi ce ka kare mutuncin dan uwanka a inda baya nan. Yana daga cikin ayyuka masu alheri, yana daga cikin ayyuka wanda za a baka lada mai girma. Amma ana faɗin maganar mutum sai ya gami an kacancane shi. Shikenan aka yi haka, shi wancan sahabi ya taske ya ce tabbas akwai abin da ya tsaye da shi a manzan Allah, dan ba ɗabi'ar shi ba ne wannan. Ana dawowa, Ka'ab ya ce na shigo masallaci wurin manzan Allah. Ya ce bayan manzan Allah ya ce ne shi kuma abin ya yi ta aiki a cikin zuciyar shi cewa yanzu ya za a yi in zo in zauna a gari, yana da gona. Ya ce in zo in zauna ina kallon tsanwa manzan Allah yana cikin rana yana tafiya. Abin ya dinga damun shi. Manzan Allah da ya dawo, Ka'ab ya zo wurin manzan Allah, manzan Allah ya ce mishi, Ka'ab, ya aka yi, me ya hana ka zuwa? Sai ya ce, ya manzan Allah, idan in yi magana ne Allah ya bani zalakar magana, zan iya kare kaina ta ƙarya. Ya ce amma ba tabi'ata ba ci ƙarya. Ya ce ya manzan Allah, wallahi bani da wani uzuri, bani da wani uzuri, kawai zama ne na yi. Manzan Allah ya ce to kai tunda al'amarinka sai dai kuma Allah ne zai sanar da mu, ka je sai Allah ya hukunci tunda ka faɗi gaskiya. Amma su munafikai da suka ƙarya shi kenan suka tafiya su. Haka ma waɗansu guda biyu tare da shi su ma suka ce manzan Allah, wallahi ba mu da wani uzuri ya manzan Allah, mu dai ba mu tafi ba kawai. Annabi ce to ku tai ku zauna har mu ga abin da Allah zai sabkar da hukunci a kanku. Wanda kuma Allah ya saukar da hukuncin da sun ji jiki. Sai da aka yi kwana 40 a Madina, manzo Allah ya cika wanda ya musu magana, kuma Allah ne ya ce haka nan. Ya ce sai in shigo masallacin manzan Allah, sahabbai da bin umarnin manzan Allah ya ce ba wanda zai juya ya kalle ni, saboda Annabi ya ce kakku musu magana. Allah da kanshi ya ce hatta daqat alaihim al-ardu bima rahabat, duk yalwan kasan nan sai da ta musu kunci, suka rasa ina za su sa kansu. Allah ya haka ne dan a ladabtar da su. Bai kamata a ce ga manzan Allah zai fita ku kuna zaune gida ba. Amma su munafukai da yake dama an san su, sai Allah ya ce su ko dama manufarsu dan sun san cewa ba ganima ba ne za a samu, kuma tafiyar mai nisa ne saboda jarrabawa. Tare da hakan munafukai, in ji Allah ya ce wasa yahlifuna billahi, za su zo za su yi maka rantsuwa da Allah. Idan ka dawo sai ka ji suna cewa law istata'na la kharajna ma'akum, ai wallahi dama ce ba mu samu ba ya manzan Allah, da mun samu imkaniya da mun ce tare da kai. Su dinga kawo uzurkansu, abin hawa na ne ba yi, ko abin hawan ne ma bani da, ko ina da wani uzuri kaza, inda ina da dama da na fita tare da kai ya manzan Allah. Kuma su rantse akan wannan bayan sun san kuma ba gaskiya ne ba. Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kansu ne bil kadhibi wan nifaq, da wannan ƙarya da munafinci da suke yi. Alhali wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, Allah ya san cewa ƙarya ne suke faɗi. Shi ko Annabi yana hukunci ne da abin da yake zahiri, abin da yake batini wannan Allah ubangijinka shi zai maka hukunci a kai.
Sai Allah ya ce, afa Allahu anka lima azinta lahum.
عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا، حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Na'am, sai Allah ya ce afa Allahu anka. Allah ya maka afuwa ya kai annabin rahma, lima azinta lahum. Me yasa ka ba su izinin zama, ana nihi da waɗannan munafukai? Qala Aun bin Abdullah fi tafsiri hadhihi al-aya. Aun bin Abdullah da ya zo fassara wannan aya sai ya ce hal sami'tum bi mu'atabati ahsan min hadha? Ko kun taba jin mutum ne da yayi laifi ana son kuma a ce da shi me yasa kai, amma sai Allah ya fara mai da me nida'un bil afu qabla al mu'ataba. Kafin a zarge shi da me yasa kai, sai Allah ya ce da shi afallahu anka, Allah ya yafe maka. Me yasa kai hakan na ya kai annabi? Ma'ana me yasa ka ba wa'annan kafiran izini na zama? To annabi yana hukunci ne da abin da yake zahiri. Wa qala Qatada atabahu kama tasma'una thumma anzala allati fi surati Nur. A wannan aya Allah ya yi mu'atabar manzan Allah kan cewa me yasa ka ba su izini? Sai a suratul Nur kuma sai Allah ya ba manzan Allah damar cewa in mutum ya zo tambayarka to yanzu kana da dama ka ba da izini ga wanda kake so, wani kuma yanzu ka ce mishi a'a baka da uzuri zaka tafi tare da mu. Shine fadar shi cewa fa iza sta'zanuka li ba'd sha'nihim, sai Allah ya ce fa'dhan liman shi'ta minhum. Idan da za su nemi izini akan wa'ansu bukatunsu, waɗansu uzuri, sai Allah ya ce to ka ba da izini ga wanda kake ganin uzurin shi eh lalle ya cancanta. Akwai wanda uzurin shi idan ka saurara za a ce eh to lalle kai uzurinka ya cancanci ka zamna saboda al'amuran da ke gabanka. Wani kuma uzurin shi idan ka ga mai sauƙi ne, ai ko baya nan wani zai iya yi, sai ya ce a kai ka hakura mu tafi kawai, uzurinka ba karɓe shi ba. Wannan kenan shugaba na musulmi an ba shi wannan dama. Idan ya zartar da wani hukunci ko na tahiya ko na aiki, ka kaddamar da wani uzuri, sai a duba gani uzurin naka mai karbuwa ne. Idan mai karbuwa ne sai ya ce babu laifi. Idan uzurin kuma yana da dan sassabci sai ya ce a'a ka hakura, wannan aiki ya muhimmanci, in ka dawo kai naka. Duka wannan kenan shugaba musulmi yana da wannan damar kamar yadda Allah ya ba da hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Mujahid nazalat hadhihi al-aya fi unasin qalu ista'dhanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa in azina lakum faq'udu wa in lam ya'zan lakum faq'udu. Mujahid ya ce wannan aya ta sauka ne ga waɗansu mutane wanda suka hin su zo wurin manzon Allah suka yi shawararsu, suka ce yanzu ku je ku nemi izinin zama, in ya ba ku izini na zama shikenan faɗuwa ta yi daidai da zama, in ma ya ce a'a ba ba ku izini bai ce kawai ku yi zaman ku. Shawaran da suka kahin su zo wurin manzon Allah.
To sai aka yi daidai da suka zo wurin manzon Allah suka kaddama da uzurinsu, sai annabi ce shikenan ku zauna. Amma su a asali abin da suka zo da shi magana biyu ce, wanda ko ya yarda ko bai yarda ba a yi mi ka a tashin. Shi ne Mujahid ya ce kenan sai Allah ya sauka da aya, tunda annabi ya ba su, tunda manzo Allah bai san me suka shirya ba suka zo da shi, kawai sun kaddama da uzuri, ba mu samu dama tahiya, annabi ce shikenan. To shine Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahu, ai ga abin da suka kullo da shi, me yasa ka ba su izinin su zamna? Hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu. Anan sai Allah ya manzo Allah kai ce wani a gaban nan in ya kawo maka uzurin rashin tafiya, to ka dubi uzurin nashi. Wani fa ba uzurin ne ba, a'a tsari ne shi ya tsara ma kanshi. Wani da gaske ne uzurin ne, to ka duba ka gani har gaskiya ta bayyana gare ka cewa lalle wani da uzurin da ba zai iya tafiya ba, in ya so sai ka bashi izinin zama. Wa ta'lama al-kadhibin, don ka gane kuma su wane ne masu yin ƙarya cikin neman uzurinsu. Yaqulu ta'ala halla taraktahum lamma sta'dhanuka falam ta'zan li ahadin minhum fil qu'udi li ta'lama sadiqa minhum fi izhari ta'atika min al-kadhib. Ubangiji yake ce manzo Allah, ina ma da ka dan dakata kai bincike ka gano cewa cikin masu neman uzurin zaman nan su wane ne da gaske suke, su wane ne kuma ba da gaske ba, dan ka gane cewa a cikin mumune akwai wanda da annabi ya yi umarni ba su da shakka bi ne za su, akwai wanda kuma sai sun yi ta mi, sun yi ta noke-noke. To dan ka gane su wane ne suke da gaske, su wane ne kuma ba su yi maka biyayya da gaske. Fa innahum kanu musirrina alal qu'ud, domin su munafikai ba su taba yunkurin sa a ran cewa za su tahiya ba. In ma abin ya kama dole za a tafiya, Allah ya ce to zaka gansu suna tahiya ne kusala, suna tahiya ne a cikin jan jiki ba da son abun ba. Shi yasa Abdullahi bin Ubay alaihi min Allah ma yastahiq, a lokacin da aka tafi zuwa yaƙin Uhud, sai da bayan an fita Madina an yi tafiya mai nisa, sa'annan kawai ya ce kai ne fa na dawo daga rakiyar tafiya. Kuma sai da aka samu mutum 300 wanda suka bi shi suka dawo. Saboda me? Menene hujjar shi? Yace kun ga dama manzon Allah shi bai nemi ma a fito a zo zuwa yaƙin nan ba, kawai tilasta mai ne akai. To abin da manzon Allah ma kawai ba da zabin shi ba ne ya fito, ya ce to ni kuma na kuma daga wannan tafiya. To su munafikai kenan, ɗabi'a su kenan, su dama ba aikin Allah ba ne suke yi, sun fake ne da musulunci dan su a kare kawai jinin su da dukiyarsu. Tunda musulunci da kafirta kalmar shahada a zahiri shikenan ba za a taba jininka ba, ba za a taba dukiyarka ba. Sai Allah ya gama manzon Allah, la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ka sani fa ya manzon Allah, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, ba zai taba zuwa neman izinin zama ba a lokacin da ka ba da umarnin a fita ba. Wannan ya nuna kenan duk masu neman izinin ashe ba musulmin kirki ne ba, munafikai ne. Allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Domin su kowane lokaci a cikin shiri suke dan su je su yaki dan ɗaukar kalmar Allah da dukiyarsu da kanunsu. Li'annahum yarawna al-jihada qurbatun wa lamma nadabahum ilayhi badiru wamtasalu. Sun san cewa yin yaƙin nan ibada ne, neman kusanci ne ga Allah. Saboda haka daga lokacin da manzan Allah ya yi kiransu, shikenan sai suka yi gaugawa amsa kiran manzan Allah. Sai Allah ya ce wallahu alimun bil muttaqin, shi Allah shine mafi sani su wane ne bayin shi masu tsare dokokin shi, su wane bayin shi masu tsoron Allah. Sai Allah ya faɗa manzan Allah masu neman izinin fa ga sunan kasan su. Innama yasta'zinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Waɗanda duk lokacin da za a ce a fita zuwa yaƙi sai su zo su kaddamar da uzuri don a ba su damar zama. Allah ya ce ka sani fa waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Yanzu Allah ne tabbatar cewa munafikai ba su yi imani da Allah ba. Saboda haka ne munafikai ba a kilga su cikin sahabban manzon Allah.
Duk da sun zo sun yi sallah cikin masallacin manzon Allah, sun yi wasu abubuwa aiki na aika na musulunci a zahiri da sauransu, ba a kilga su cikin sahabban manzon Allah, saboda ba su yi imani da Allah ba zukatansu. Imaninsu na zahiri ne. Shi ko dole sai mutum ya yi imani da Allah cikin zuciya. Allah ya ce ba su yi imani da Allah ba, kuma ba su yi imani da ranar alkiyama ba. To ba su yi imani da Allah ba, yaushe za su yarda cewa ka je a kashe ka saboda Allah? Ba su yi imani da Allah ba su, kenan ba su yarda a je a kashe su ba. Sa'an nan kuma ba su yi imani da ranar alkiyama ba, balle ma su yarda cewa akwai wata aljanna ko akwai wuta. Kenan ba za su damu ba cewa su yi aikin aljanna su samu aljanna, kuma ba su ma yi imani da lahiran ba, balle su ce dan ba mu yi abin kirki ba za mu shiga wuta ba. Saboda la yarjuna thawab Allah fi daril akhirah ala amalihim. Su ba su ma sa ran cewa ka yi wani aikin da Allah zai baka ladawa, wannan babu cikin ajandar su, ba su yi imani da haka nan ba. Allah ya ce wartabat qulubuhum, zukatansu tana da shakka game da Allah, zukatansu tana da shakka game da abin da ka zo musu da shi na manzanci. Fahum fi raibihim yataraddadun. Saboda haka su kafirai suna cikin ɗimuwa da shakkar su ne, suna ta kai kawo, ay yatahayyarun. Zaka same su suna cikin hira. Hira shine taraddudi. Su abin musulunci ya zai musu Allah ka kai su, ba abun su fita ba, in sun fita sun yi ridda za a kashe su. Su abun ba su zauna ciki ba su bi karanta musulunci dan ba su yarda da Allah da manzon shi ba. Suna cikin hira, suna cikin yanayi na taraddudi. Allah ce fahum fi raibihim yataraddadu. Sai Allah ya ce ai inda da gaske sun yi shirin fita, shine Allah ya ce walau aradul khuruja la addu lahu udda. Inda da gaske suna da niyyar fita zuwa yaƙi, ai tun kahin aje ga shela na a fita ne za su yi shiri, inji Allah ya ce za su yi tanadi su shirya ma wannan fitan. La addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala da kan shi ne yanzu baya ma son fitar tasu, tunda sun nuna ba sa son harka Allah da manzon shi, yanzu Allah ma baya son lamarinsu. Sai Allah yake ƙara cusa zukatansu kan ku tafi ma ku zamna, saboda babu alheri tare da su. Walau aradul khuruja la addu lahu udda, ay law aradul jihad ma la ta'ahabu. Da sun yi shiri sun yi tanadi ga wannan tafiya, walakin kariha Allah ba'athahum. Allah ne ma yake kyamar fitar su tare da musulmin kirki. Saboda haka fa thabbatahum ay habasahum anka wa khadhalahum. Ubangiji ya bar su a cikin gidajensu, ba su fita tare da kai ba, kuma ya kaskanta su. Wa qila, har ma ka ce da su uq'udu ma'al qa'idin, ku zauna tare da masu zama a gida, su ne mata da yara da tsohi da marasa lafiya, ku zauna tare da su. Ba dai zaman kuke so ba, ku zauna. Qila huwa min qawli ba'dihim li ba'd. Wasu malamai suka ce wannan su a sakankanin su ne suke ce ma junan su cewa uqudu, ku yi zaman ku ba alqaidi. Wa qila, wadansu malamai suka ce a huwa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan fada ce ta manzon Allah. Wa yakuna hadha fil idhin, a lokacin da suka nemi izini sai annabi ce uqudu ma alqaidi. Wa qila, wadansu malamai suka ce a aqalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama ghadaban, annabi ya faɗa masa haka ne yana cikin fushi da bacin rai cewa ku zauna, ba zaman kuke so ba, ku tai ku zauna. Shikenan duk da annabi ya faɗa musu cewa bakar magana ce, sai suka ce ai mu dama ai kalmar da muke so mu ji a bakin kenan, ba dai ku ce ku zauna ba, to mun je mun zauna. Wa qila huwa ibaratun anil khuzana, wasu malamai suka ce wannan dan a kaskantar da su ne. Ay awqa Allahu fi qulubihim alqud, Allah ne jefa son zama a cikin zukatansu ta yadda babu yadda za a yi, duk yadda za a kwadaitar a fitan su ba da su ba za a yi ta. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, huwa tasliyatun lil mu'minina fi takhalluf al munafiqina anhum. Akwai daga cikin mu'minai Waɗanda kuma dole wani abin zai yi aiki a cikin zuciyar shi, su wane duk lokacin da za a ce za a fita su kaddamar da uzuri su yi zaman su. To dan a sanyaya ma mu'minin zuciya, sai Allah ya bayyana cewa ku gane fa ɗabi'ar munafikai. Allah ya ce waɗannan munafikai zaman su da rashin tafiya a cikin ku shine ya alheri, ku gane. Allah ya ce da ma za su fita tare da ku, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. In ma sun fita cikin ku ba abin da za su ƙara muku banda cikas a cikin tafiya da matsalolin da za su haifar, har ma matsalar da za ta kai su sanya muku matsaloli tsakankaninku da juna. Ashe babu alheri ma cikin tafiyarsu, zaman nan ya yi alheri a gare ku. Wal awda'u khilalakum, da kuma sun sanya a tsakankaninku da juna, la asra'u fi ma bainakum bil ifsad, su sanya fasadi tsakaninku da juna. Saboda munafikai ne za su iya annamimanci tsakaninku, za su iya hada ku gaba da juna, za su iya haddasa muku abubuwa ga sunan, wannan zai zama wata matsala ne tsakanin musulmi. Wanda kuma suna yi haka ne yabghunakum alfitna, dan su haddasa fitina tsakaninku, yatlubuna lakum fitna, dan fitina ta auku a kanku. Sai Allah ya ce wa fikum sama'una lahum, ko kuma a cikin ku akwai waɗanda fa in dai har munafiki zai magana to sai sun saurara. Munafiki zai zo ya tsara maganganu ya faɗi, sai a samu a cikin musulmin wani zai ce mai lalle fa maganan nan akwai ta, ya kamata a duba shi. Kaga kenan abin ya zama fitina, ko da ko maganan nan manzon Allah ne ya ba da umarnin a yi ta. Saboda haka kenan rishin fitarsu shine yafi alheri. Shi yasa idan ana tafiya ta musulunci, fitar waɗansu a cikin ku alheri ne, saboda idan suna cikin ku kullum za su kawo muku cikas ne a cikin tafiya, kullum za su kawo muku abin da zai zama to matsala ne su hana tahiyar musulunci ci gaba. Ashe janyewarsu ko janyewar jikinsu a cikin ku shine alheri a gare ku, domin ku ba ku san menene abin da yake na batini ba, zahiri ne kuka sani. Wani zai zo ya mu'amalance ku a zahiri da mu'amala mai kyau, amma kuma na ciki na ciki, duk lokacin da zai fita daga cikinku in ya je wani wuri, banda mugun maganar ku da banda kai maganganun ku wani wuri, ba abin da ya aji ban da shi. To kaga irin wannan idan kun raba tahiya da shi, ko shi ne mai ya janye jikin shi, to alheri ne a gare ku. Saboda musulunci bai fara samun matsaloli ba sai da munafukai suka shiga cikin musulunci. A lokacin da musulmi a garin Makka ba su yi hijira ba, musulunci tsantsa ne ake yi, ga son juna, ga abubuwan da yake bin umarnin Allah da manzon shi. Amma bayan an yi hijira an dawo Madina, a lokacin nan ne fitintuno suka dinga haddasa a tsakankanin musulmi na gaba da juna, kai har abin mai muni da aka je munafikai suka yi ƙazafi ga matan manzon Allah. To munafikin da zai haddasa fitina gidan manzon Allah, me kake tsammani ga wani? Ashe kasancewar munafiki a cikin ku babbar matsala ne. Idan Allah ya janye shi, kuma kahin a gano shi ne da matsala shi munafiki. Idan ba Allah ya taimake ku kuka gane ba, kahin ku gano abin da yake yin nan ba daidai ne ba, an wahala. Saboda a zahiri ya nuna muku cewa ni ina ganin kamar ku ne ma kuke da kasalar tafiya, kamar ku ne kuke da kasalar ayi abubuwan da ya kamata a yi, haka zai dinga nuna muku. Sai an tashi daga majalisi sai ya canza akalar magana, ya faɗi wasu abubuwa daban, ko ya ɗauki maganar ku ya kai ku wani wurin da bai kamata a ce an ji shi ba. Ɗabi'ar munafiki kenan. A can ya dinga yi muku zagon kasa, ya hana ku tahiya, a zahiri kuma in ya zo ya nuna muku cewa ai ku ne ma da matsalar tafiya. Saboda haka ashe fitar wani a cikin ku kada ku ji takaici ko damuwa mai yawa. Allah ya ce wa musulmi a zaman nan nasu da ba ku hulda da su shine alheri a gare ku. Domin sau da yawa idan irin waɗannan hadisa ya faru na tahiyya yaƙi da sauransu, sai su dinga gayin maganganu khasatan ga masu rauni a cikin musulmi, wanda har irin wannan maganganu suna yin tasiri. Ai faɗin su cewa da Allah ya ce su zo suna ce ma musulmi la tanfiru fil har. So munafikan ne bayan su sun nemi izinin zama, sai su biyo kan musulmin kirki su ce yanzu kun yarda ku yi tafiya cikin wannan tsananin zafin rana.
To kaga wani kenan wannan magana zai yi tasiri a zuciyar shi ya zamna da makamancin haka. Sai Allah ya ce wa fikum samma'una lahum, a cikin ku akwai masu saurare. Yanzu kamar yadda magana da na kawo na dazu na cewa na Ka'ab bin Malik, annabi yana tambaya wani mai kasalandar magana ya ce kawai ya yi zaman shi ne saboda jin daɗin rayuwar duniya, abin da ya faɗi kenan. Sai wani mutumin kirki cikin sahabbai shi kuma ya ce mai bi sama kulta, ya yi muni abin da ka faɗa. Sai ya ce wallahi ya Rasulallah ma alimna alaihi illa khaira. Ka'ab bin Malik mu a iya sanin mutumin kirki ne, bai da wani mummuna manufa ya manzan Allah. To kaga kenan in munafiki yana cikin ku irin abubuwan da zai dinga haddasawa kenan. Mu wanda kake ganin shi mutumin kirki ne sai ya sanya maka kyamashi a zuciyarka, ya ɗauko wasu maganganu. Babu wani dan adam da yake kamili ne, dole za a sami mutum da nakasa, amma sai ya dinga faɗin waɗannan abubuwa na wanda yake na nakasa nashi, ya kai inda yanzu gaba ɗaya nakasa maka shi, baka sauraren shi, baka ganin shi da kima da daraja. Ɗabi'ar munafiki kenan. Na'am. Qala Qatada wa fikum man yaqbal minhum qawlahum wa yuti'uhum. Daga cikin ku akwai wanda zai saurari maganar su har ma ya bi abin da suke faɗi. Wal Imam Qurtubi ya ce ai uyunun lahum yanquluna ilaihim akhbarun minkum. A cikin ku akwai waɗanda su ma kuma kamar ɗan aiken ne na munafikai, in ji al-Imam al-Qurtubi fassarar da yi, wanda abubuwan da za ku faɗi sai ga ya kai musu labarin abin da yake ciki. Wallahu alimun bizzalimin. Allah ya ce shi ne mafi sani game da su wane ne azzalimai a cikin bayan shi, su wane ne suke addini don Allah, su wane ne kuma suke da waɗansu manufofi munana a cikin tafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abin da makaranta daidai, Allah ba mu da shi, kurakuran mu kuma Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.